A cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ya fifita su, akwai waɗannan watanni da muke cikin su. Akwai al-ashhurul hurum, watanni na musulunci kamar yadda muka sani watanni ne guda 12, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya gaya mana su a cikin Alƙur'ani: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, ya ce minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana lalle watanni a gurin Allah Maɗaukakin Sarki watanni ne guda 12. Kuma wannan abun tun tale-tale, tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙage halittar sammai da ƙasai, ya ƙaddara waɗannan abubuwa suka zamo a haka. Watanni na musulunci guda 12 ne. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa a cikinsu kuma ya fifita wasu, ya zaɓi wasu watanni guda huɗu a ciki, ya sanya su watanni ne masu alfarma, watanni ne masu alfarma. Da haka waɗannan watannin watanni ne masu alfarma wanda Allah Maɗaukakin ya ba su, ya keɓance su da wani abubuwa, ya keɓance su da abubuwa wanda bai keɓance wasu watanni bayan su ba. Iya wannan hudun su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓe, ya kuma ba su wannan daraja, ya ba su wannan kima ɗin. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya mana cewa lalle kiyaye alfarma na waɗannan watannin, wannan ɗaya ne daga cikin sha'air na addinin musulunci. Abubuwa, ma'ana ɗaya ne daga cikin abubuwa na addinin musulunci da ya kamata a ce kowane musulmi ya yi koyi da waɗannan, ya tsaya ya keɓance su kamar yadda Allah Sarki ya ba su alfarma ta daban, kai ma ka ba su alfarma da mutunta su da darajta su. Yin wannan abin ɗaya ne daga cikin abubuwa da suke taimakawa mutum musuluncinsa ya inganta da makamantar irin waɗannan abubuwa. Da haka Allah sarki ke cewa fala tadhlimu fihinna anfusakum, da ɗai kada ku zalunci kawunanku a cikin wannan watanni masu alfarma da ake ciki. Wannan watanni Allah sarki ya riga ya gaya mana su, domin dama Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗamfara suke tafiya. Babu yadda za a yi raba ɗaya da ɗaya, babu yadda za ka fahimci Alƙur'ani ba tare da koma ga sunna ba, babu yadda za ka fahimci sunnar Manzon sallam ka ce ita kaɗai za ka kalla ka fahimce ta ba tare da komawa ga wasu ayoyi na cikin Alƙur'ani ba. To a nan gurin kaga Allah mana ya dunkule mana su, bai gaya mana waɗannan watannin ba. Amma me, akwai hadisi ingantacce, hadisin Abi Bakrata, hadisi ne ingantacce wanda Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana su waɗannan watannin su ne. A can riwayar yake gaya mana shahru as-sanatu 12 shahran, yake cewa shekara ɗinnan kwanan watanni ne guda 12, minha arba'atun hurum, yace a cikin su akwai watanni guda huɗu masu alfarma wanda Allah ne ya zaɓe su, ya ba su wannan alfarmar, ya ba su wannan ɗaukakar akan ragowar watannin. Wannan sai yake cewa thalathatun mutawaliyat, akwai guda uku a jere suke, su ne Zulqa'adati, watan Zulqa'ida, wa Zulhijja, da watan Zulhijja, wal Muharram, da watan Muharram. Wannan kaga a jere suke. Sai kuma yin maza sai ke cewa wa Rajabu Mudar, da watan Rajab wanda kabilan Mudar suke ɗaukansa shine watan Rajab. Wasan ya faɗi haka ne domin me? Addini nan da ta nan za ka fahimci cewar addinin musulunci ba addini ne za ka yi shi da ka ba. A watannin ma sai a gaya maka gasu. Da ya kasance Larabawa sun zo suna cakuɗa watan Rajab da waninsa. Watanni ne waɗannan da muka ambace su nan, duk watanni ne da aka haramta yaƙi a ciki, aka haramta zalunci a ciki, aka haramta dukkan wani nau'i na saɓo, aka haramta shi a cikinsu. To ragowar Larabawa idan suka zo suna so su yaƙi wata ƙabila, ko suna so su zalunce ta, ko su kai wata al'umma farmaki su ci zalunta, kuma a watan Rajab kuma suna so su yi wannan zaluncin, sun san watan Rajab yana da wannan alfarma ba a yin sa. Wasu daga cikin ƙabilun Larabawa sai suke cewa yanzu Rajab ɗin mun ɗauke shi mun tura shi gaba, ko kuma mun jawo da Rajab ɗin mu yanzu ya dawo baya. Ba sa ɗaukan watan bakwai ɗin nan na Rajab wanda yake a tabbace shine watan bakwai, shine watan Rajab, sai ce to mu yanzu Rajab ɗin mu shine ya koma watan takwas, ma'ana Sha'aban ya koma mu Rajab a gurinmu, ko kuma Jumadal Akhira ya koma shine Rajab a gurinmu misali. Ta yadda za su ba wa kansu damar da za su je su zalunci, su je su faɗa wa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, sai su ƙoƙari ta wannan su iya canzawa, suna ga kamar za su yi wa Allah dabara. To amma ƙabilar Mudar ita ce kaɗai ƙabilar da ya kasance ba ta canza wannan wata ɗin. Shi ma sallam da ya tashi domin a gane shi, don mu fahimci cewar addinin musulunci addini ne ba da ka ake yin shi ba, kuma addini ne ba da molanka ake yin shi ba, addini ne da ake yin sa bisa tsarin koyarwa ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da ma sai ya nuna mutane ga watan da ake nufi na Rajab din, shine sai ya buga misali da wancan Watan Rajab a gurin kabilan Mudar, wanda dama kuma shine wata tabbatacce, watan bakwai, wanda shine addinin Musulunci ya zo da ya lissafa shi a cikin watannin da suke da alfarma. So Allah sarki yana gaya mana ke ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Waɗannan watanni an ambace su watanni masu alfarma saboda me? Saboda na farko, saboda Allah maɗaukaki ya girmama lamarinsu. Allah ya ba su wata irin alfarma ta daban ta musamman, ya fifita su akan ragowar watanni. Na biyu, saboda an hana yaƙi a ciki, dukkan wani nau'i na yaƙi na zalunci an hana shi a cikinsu. Na uku, ana so mutum ya kame daga dukkan wani saɓo, saɓa wa Allah maɗaukaki, duk ƙanƙantarsa, komin girmansa, komin ƙanƙantarsa, ana so ka kame a cikin waɗannan watanni. Babu kai babu saɓon Ubangiji. Duk abin da Allah maɗaukaki ya hana, Manzon sallam ya hana, to lalle ne ana so a wannan watan a koyaushe ka zama kafi kowa kiyaye waɗannan, baka faɗa musu ba. Amma kuma babu lokacin da ya fi zama wajibi ka kiyaye irin wannan wata, irin waɗannan watanni na al'ashharul hurum da muke cikin su. So haka kuma ana so mutum ya yawaita aikin ɗa'a a ciki. Lada yana yawan lunkuwa a cikin wannan watanni da muke ciki, kamar da zunubi a waɗancan yana lunkuwa idan mutum ya je aikata zunubi a cikinsu, to haka shi ma lada haka yake lunkuwa a ciki. So haka kaga wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da yasa aka ware su. Da haka abin da nake so magana ta zama kamar shimfiɗa a kai, ya kamata mu zama mun san me muke ciki. Dukkan waɗannan kwanuka tun daga kan watan Zulƙaida da ya kama, haka Zulhijja, haka Muharram da watan Rajab, mu sani cewa watanni ne ba watannin wasa ba, watanni ne masu alfarma, watanni suke da kima, suke da wani irin matsayi da wata daraja ta musamman a addinin Musulunci. Da haka ɗan uwa mai sauraro, ya kamata mu kiyaye waɗannan alfarmomi da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar, mu yawaita ayyukan ɗa'a a ciki. Sai Allah sarki ke faɗa wa fala tadhlimu fihinna anfusakum, da dai kada ku kasance cikin masu zaluntar kawunanku a cikin wannan watanni. Zaluntar kai na farko shine haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Babban zalunci shine mai shirka, haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani. Dukkan wani jinsi na shirka, riya, sum'a da makamantar irin waɗannan abubuwa, ya kamata mu tsaftace ayyukanmu a kowane irin watanni, a kowane irin kwanuka. Musamman kuma abin yakan yi girma, yakan yi muni in ya kasance an haɗa Allah Maɗaukakin sarki, an saɓi Ubangiji ta hanyar shirka, ta hanyar haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, hanyar kiran Allah, kiran wani a gwama shi da Allah, ko a ɗauki aikin Allah a bawa wani. Aikin yakan ƙara munana a irin waɗannan kwanuka masu alfarma da muke ciki, domin muna cikin al'ashhurul hurum. Da haka shirka ita ce babban zalunci na farko da ya kamata mu kaucewa, kar mu faɗa cikinta a cikin waɗannan kwanuka, cikin wannan watanni da muke ciki masu alfarma. Na biyu shine saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saba Allah da saba manzon sallam ba ƙaramin musiba ba ne ba wannan abu, zalunci ne mai zaman kanshi shi ma karan kansa. So ya kamata mu yi ƙoƙarin kamewa game da saba wa Allah, saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin waɗannan kwanuka, cikin wannan watanni masu alfarma da muke ciki. Abu na uku, yawan aikata da'a. Duk abin da aka ce wannan gashi Allah ya umarni shi, manzon sallam ya yi umarni da shi, to ya kamata mu fi kowa saurin aikata waɗannan abubuwa, domin ayyuka suna yawan lunkuwa na alkhairi. Allah yana ƙara ruɓanya ladaddakin a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Abu na huɗu da ya kamata mu raga yin sa shine yawan ambaton Ubangiji, yawan zikiri. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga ba darajar bawa, ya ba shi wata ƙima da wani matsayi na musamman a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yawan nafilfili yana ɗaya daga cikin abin da ake so. Lokuta, matuƙar ba lokutan da aka hana yin sallah a cikinsu ba ne ba, kamar yadda hadisai suka zo, malamai sun yi mana bayanin irin waɗannan lokuta, to ya kamata ya kasance muna yawan nafilfili a cikin waɗannan kwanuka. Domin ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga darajar mutum, ya ba shi wata ƙima da wani matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki na daban, shine kusantar Allah Maɗaukakin sarki da harkar nafilfili. Wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kana so kai matsayin da Allah sarki zai so ka, ya ƙaunace ka, ya kuma sanya soyayyarka ta karaɗe sama da ƙasai gabaki ɗaya, to ka kusanci Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin nafilfili. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ɗaga darajar mutum, ya ba shi matsayi na musamman a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan yawan kyauta, hannunka ya zama a sake a kowane lokaci, haka ake so kai koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Abin kuma yakan ƙara, ana kan ƙara son ƙara zage dantse akan wannan Irin waɗannan kwanuka da ake ciki, yawan bayarwa, yawan kyauta, yawan sadaka, ciyarwa, shayar da ruwa, da dukkan irin waɗannan abubuwa. So dukkan waɗannan ayyuka ne na gari waɗanda ake so mu cike waɗannan kwanuka da su masu alfarma, domin mu samu mu zama cikin bayin Allah na gargaru.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.